Musulunci bai yarda da zanga-zanga ba kwata-kwata. Ko halatta ko ƙasa ta halatta, to Musulunci bai halatta ba. So da duk da aka yi zanga-zanga, wallahi ba ƙasar da ta koma lafiya. Siriya, kuɗin da ke Siriya, ilimin da ke Siriya, malamai, jami'o'i duk sun rushe. Libya sai da ta kai ana bi ƙofar gida-gida ana ajiye mutane buhun shinkafa, haƙƙinka na ƙasa, ana baka wuta kyauta. Yau Libya ta rikice, har sai da mutum ake a Libya. Sudan aka ce an gaji da shugaba, burodi ya yi tsada, da aka shiga rigima. Yanzu Sudan har ta kai an tilasta wa ƙasar cewa a janye hukuncin shari'ar Musulunci, sannan kuma dole ƙasar sai ta yarda da Isra'ila, kuma sai sun ba mata shugabanci kaso kaza. Duba duk mutanen da ake kashewa a Najeriya nan, ba a yi magana ba sai da aka cewa an kashe mutane a zanga-zanga. To ina gawakinsu? Mu muna da gawa ta fi 10,000 a arewacin Najeriya, ina gawa 'yan zanga-zangan guda biyar? Amma duk ƙasashen duniya sun yi magana. To da su suka huro wutar a raba Najeriya uku, mi ta kashe-kashe, mi ta zubar da jini da sunan ƙabilanci, da sunan siyasa, da sunan addini. To mu ba za mu yadda a hura wannan wutar da mu ba. Ƙara mutane su zage mu da mu je lahira a ce an zubar da jini da fatawanmu, ko an yi kashe-kashe mu muka ce a yi. Ba mu ce a yi ba, ba ma ciki, ba ma goyon baya. Wanda iya yadda da wannan ya bi mu, wanda bai yadda ba ya zage mu, Allah ya isa. Ko ba wanda ya ba mu ko sisi, ra'ayinmu ne kawai muka faɗa. Ba ma aikin gwamnati, ba ma ƙarƙashin kowa. Ra'ayinmu muka faɗa cewa ka a shiga zanga-zanga, a yi addu'a Allah ya gyara ƙasa, Allah ya kawo abin nan. Amma in ana da damuwa, a rubuta a kaiwa shugaban ƙasa. Muna da damuwa ta tsaro, muna da damuwa ta kaza. In ka yi, ka tsira a gaban Allah.
Zanga-zanga ba ta taɓa haifar da ɗa mai ido ba. Idan muka kalli ƙasashen da aka yi ta zanga-zanga har ma suka kai ga rugujewar gwamnatoci, za mu ga daga baya bala'in da ya biyo wa ƙasar da hatsarin da ya biyo baya wa ƙasar, sai da suka dawo suna cewa gwamma jiya da yau. Ƙasa wacce tafi kusa da mu, wanda ƙasa ɗaya ce tsakaninmu da su, ita ce ƙasar Libya. Nijar ce kawai tsakaninmu, sai ka shiga cikin Libya. Da aka yi ta zanga-zanga, abubuwan da suka faru suka faru. Yanzu idan ka je ƙasar Libya za ka yi mamaki. Ka je Tripoli ka ga abin ban tausayi. Mutane sun dawo suna ƙara jiya da yau. Tsaro ya taɓarɓare gaba ɗaya. Ɗan abin da da aka rena ma an rasa shi. Tattalin arziki ya karye. Matsalar wutar lantarki da ba a santa ba ta addabi jama'a. Matsalar rashin ruwan sha da ba a san shi ba yanzu ya addabi jama'a. Ana wato zaman ɗarɗar da rashin kwanciyar hankali, mai ƙarfi ya murƙushe mara ƙarfi. Ni'imar da da aka renan yanzu sai zamar ita ake wato shauƙi, ita ake bege, ina ma a ce ta sake dawowa. Abinda wannan yake nunawa kenan, wannan hanyar ba ita ce hanyar da ake bi a warware matsala ba. Sannan duk lokacin da ka fito ka ce za ka fara yin zanga-zanga akan haƙƙinka, na'am, kai kana da dalilin da ya sa ka fito. Akwai wanda ɓarawo ne ya rasa yadda zai yi sata, yanzu ka buɗe masa ƙofa zai shigo ciki. Akwai
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan wani ɗan takaitaccen jawabi ne nake so zan yi dangane da batun zanga-zanga da ake cewa za a yi a Najeriya ranar 29 ga wata ko kuma ranar 1 ga watan August, wanda za a ga ra'ayoyi na malamai da mutane da sauran jama'a yana ta bambanta. To musamman ina son zan yi kira zuwa ga wasu ɓangarori kamar haka. Kiran da nake so zan yi zuwa ga malamai masu wa'azi, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ara musu harce na su shiryar da al'umma, su yi musu nasiha akan abin da zai zamanto musu alkhairi, su zamanto almuwaqqi'una an rabbil alamina. Su ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ajiye su a mazaunin masu yin sayinin akan hidiman bayinsa. Allah ya wakilta su na wannan amana da ya ba su na hasken littafinsa mai tsarki da kuma hasken sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da wannan hasken su zamanto fitulu da za su shiryar da al'umma zuwa ga abin da zai taimake su a duniyansu da lahiransu. Amma abin da muke gani Ya saba da abin da haƙiƙanin hasken da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su su yi amfani da shi. Da yawa kowa ya riga ya san irin halin da al'umman manzo Allah suke ciki a wannan ƙasa, na shiga musiba, na shiga cikin kunci, na matsatsin rayuwa, wanda dukkan wani abu da zaka iya taɓawa na janibin rayuwa, babu wani abin da talaka yake mora a ƙasar nan. La zaman lafiya, la abin da ya shafi jin daɗin rayuwa, ko wuta ne, ko ruwan sha ne, ko harkar lafiya ne, ko kyan hanyoyi ne, babu abin da talaka yake mora. Kullum rayuwa tana ƙara nunkuwa, tana ƙara nunkuwa, tana ƙara faɗaɗa. Abin da ya kamata malamai su yi, wanda su malaman nan, mu fito mu faɗi gaskiya, da mu waɗanda muke bin su, Allah ya ba mu aran mimbari, muke hawa kan mimbari mu yi magana. Kowa ya gani lokacin da aka fito za a zaɓi wannan gwamnatin, dukkanmu mun fito, Allahumma illa man rahima rabbi, sai ɗaiɗaiku. Mun fito mun yi kira da a fito a yi Muslim Muslim ticket. Muryoyin malamai akan mimbari: Muslim Muslim ticket, Muslim Muslim ticket. To yau da a ce malaman nan za a ji tsoron Allah, mu fito mu haɗa muryoyinmu yanda muka yi amfani da Muslim Muslim ticket muka tallata ta, alal aƙalli mu gaya wa gwamnati kukan al'umma da halin da al'umma suke ciki, irin yanda aka yi tallan Muslim Muslim ticket, wallahi tallahi da ba za a zo ma kan zanga-zangan nan ba, da ma ba za a zo kan wannan lamarin zanga-zangan nan ba. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, mutum ne yana da gobara a gidansa, amma yana ƙoƙarin kashe gobaran gidan wani. Kowa ya gani a ƙasan nan lokacin da aka sami 'yan uwanmu makwabta a Nijar, aka samu juyin mulki. Malamai daga ƙasar nan, daga dukkan ɗawa'if, min kulli hadabin yansiluna, sun tashi sun tafi ƙasar Nijar, sun je suna ƙoƙarin sulhu tsakanin gwamnati da ECOWAS daga nan Najeriya. To wai waɗannan malaman na kowane ɓangare daga koma ina ne, me yasa yanzu waɗannan malaman ba za su yi yunƙuri ba tun a lokacin an san hali da matsatsi da talaka yake ciki, a je a samu gwamnatin nan, a fito a gaya musu ƙasan nan akwai ƙura, a gyara? Sai dai in an ritsa su sai a ce ba a yi wa shugaba nasiha akan mimbari. In za mu yi, ba za ku san mun gaya masa ba, muna musu nasiha, muna musu kaza. Bakinka yana faɗan abin da aikinka yana ƙaryata ka. Magana ta gaskiya, yan uwa, mu daina muku wani ɓoye-ɓoye. Malamai suna da kaso mai ƙarfi cikin matsalolin da talakawa suke fama da shi a ƙasar nan. Malamai, ban ware na addinin Musulunci ba, na kowane addini, na kowane addini. Ya zama na cewan hasken da Allah ya ba su na a shiryar da mutane, ba a fiye yin amfani da hasken ta yadda za a amfani al'umma ba, illa man rahima rabbi. Wannan gaskiyan wajibi ne yanzu, ita ake kira da alhaqiqatul murra, gaskiya mai ɗaci. Dole a fito a gaya wa mutane. Maganar da ake fitowa, sai ka ga malami yanzu yana fitowa, mu ba ma goyon bayan zanga-zanga, haka ne, gaskiya ne, ba ma goyon bayan zanga-zanga mai tashin hankali wanda za a yi ƙone-ƙone, za a yi kashe-kashe, za a yi wa gwamnati barna, za a taɓa wanda bai ji ba bai gani ba. Ba ma goyon bayan wannan zanga-zanga, wannan gaskiya ne. Amma kuma zanga-zangan da za a yi ta na lumana don ta bayyana halin da talaka yake ciki, wallahi tallahi muna goyon bayanta. Wanda za a yi ta cikin kwanciyar hankali, ba faɗa, ba kashe-kashe, ba ƙone-ƙone, ba ta da hankali, wannan muna bayanta tsakani da Allah. Wannan shine magana ta gaskiya. Sai ka ga malamai suna fitowa, addinin Musulunci bai da zanga-zanga ba. Ina ka gani? Kawo aya, kawo hadisi. In ijtihadin ka ne, an bar maka. Sannan kuma malamai sai ka ga da yake sun fahimci mutanen mu ba fahimtar rayuwa suke yi ba, sai su dinga muƙarana, ba yanda zanga-zanga ta shiga ba ta ɓata abin ba. Haka ne, mu ma muna faɗa akan mimbari, amma fa wannan ana yi ne don a rarrashi zuciyar mutane. Amma in ka bincika hakikanin abin, ba haka abin yake ba. Idan ka ɗauki zanga-zangan da kowa zai ba da misali, Arrabiul Arabi ne, zanga-zangan da aka fara yin shi a ƙasashen Larabawa, wanda wannan zanga-zangan ya ɓarke ne a ƙasan Tunusiya ƙarshen 2010, farkon 2011. Dalilin yin zanga-zangan nan na farko da ya ɓarke a ƙasashen Larabawa fa, wani mutum ne a ƙasan Tunusiya ya rasa abin da zai ciye ciyar da iyalansa, ya ƙona kansa. Ya rasa abin da zai ciye ciyar da iyalansa, ya ƙona kansa. Akan mutum ɗaya ƙasan ta ruɗe gaba ɗaya ta kama. Bayan Tunusiya, Masar ta kama. Bayan Masar ta kama, ƙasan Yaman ta kama, ƙasan Siriya ta kama, sauran ƙasashe da dama duka suka kama, su Libya, su ina ne. To idan an taso sai a ce duk yanda zanga-zanga ta shiga tana ƙona shi, ba gaskiya ba ne suke gaya muku. Akwai guraren da an yi zanga-zangan an samu nasara, kuma zanga-zangan ta haifar da abu mai kyau. Ƙasan Tunusiya da aka fara zanga-zangan, me ya babbake ta? Ba abin da ya babbake ta, tana nan ta ci gaba. Kuma an kori shugaban ƙasan Zainul Abidina, saboda bi Aliyu Zainul Abidina bai yi wa mutane adalci ba.
Haka ne, ƙasar Masar an sauke Husni Mubarak, ƙasar Masar ta babbake? Ba ta babbake ba, tun da aka sauke shi kuma aka samu ci gaba. To ƙasashen da zaka ce wanda zanga-zangan ta yi illa shine zaka iya cewa ƙasan Siriya, ƙasan Libya, ƙasan Yaman. To amma alal aƙalli su ma zaka samu shugabannin, azzaluman shugabannin dukkansu sun tafi. Husni Mubarak a Misira ya tafi. Abdallah wane ne, Salih Abdallah a ƙasan Yaman shi ma zaka samu ya tafi. Bashar al-Assad ne na ƙasan Siriya shi kaɗai yake nan. To kuma 'yan uwa ku ji da kyau, wallahi waɗannan ƙasashe uku ɗin a lokacin da suka fito suke wannan zanga-zangan suke nema wa kansu 'yanci, suna cikin jin daɗi. Wato idan an yi comparing ɗinsu da mu a yanzu, halin da ya sa su suka yi zanga-zanga, to mu muna burin ko da 1 bisa ɗarin wannan halin mu samu a Najeriya. 1 bisa ɗarin wannan halin muna kwaɗayin mu same shi a Najeriya, amma wannan halin ya sa su suka yi zanga-zanga. Wannan ƙasan, fi sabilillahi wa rasulihi, malamai ku fito ku tausaya wa mutane, ku rage ɗan ƙima ku da darajar ku da ya rage a idan mutane. Kar a dinga fitowa mu zo muna karanta ayoyin Allah ana cewa ƙarya ne, ya jawo son ra'ayinsa. A gaya wa mutane gaskiya fi sabilillahi wa rasuli. An shiga cikin wani irin hali, a tausaya wa al'umman annabi. Al'umman annabi suna cikin wani irin hali. Yau abin da muke ji a makwabta, a wasu garuruwa, ta yadda za a ce ga mutum nan wai yana cin ganyen bishiya. Yau ɗan Najeriya ne zaka je ka ga wani guri suna cin ganyen tafasa, suna cin ganyen bishiya, suna tsinkuwa. Wannan wani irin bala'i ne. Ka je asibiti ka gani guri ba kyau, babu magani. Dan uwanka in ya shiga wani gargara ana ganin kamar zai iya mutuwa ko me, su likitocin ma cire hope suke a kansu, ba sa iya cetonsa. Mun ga wannan ya faru da namu. Kana ji kana gani dan uwanka zai mutu. Saboda Allah, rashin tsaro, baka isa ka fita daga nan garin zuwa nan garin ba, kana tsoron za a kama ka. Ana ajiye mutane a tike, ana ciki, ana cinikin su kamar yadda ake cinikin akuyoyi. Saboda Allah. Kuma babban matsalan shugabannin Najeriya shine duk shugaban da ya hau kan shugabanci, yana hawa kan shugabanci, abin da zai fara yi shine na canza kaza, na cire tallafi kaza, na cire tallafi kaza. Kaman kai kake da iko da mutane. Mutane sun zaɓe ka kai abin da suke so ne, ko sun zaɓe ka kai abin da kake so? Ku yi wa mutane abin da suke so. Da aka ƙasashen Larabawa ba ku daina comparing da su kwata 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 kwata. Kuma wallahi bari ku ji, waɗanda suka ɓata zanga-zangan garuruwan da ake ganin sun samu rikici, zanga-zangan su ya juye ya rikice, mutum uku ne: da malamai, da maha'inta cikin ƙasan, da kuma ƙasashen Turawa waje. In sun shigo sai su ɓata zanga-zanga. To mu ma anan muna kira, idan za a yi zanga-zanga a yi ta lumana na kwanciyar hankali, ba fashe-fashe, ba ƙone-ƙone, ba taɓa kayan wani, ba fasa kayan gwamnati, ba taɓa dukkan wani kadara da aka san na al'umma ne wanda zai amfani mutane. Wanda aka ga zai yi haka kuma a kama shi a miƙa wa 'yan sanda. Inda hali ma duk garin da za su fita su kai wa 'yan sanda takardan gayyata, ya zama na 'yan sanda suna raka su. Abu ne na mutum yana son ya dan bayyana bakin cikin da yake cikin ransa ya huce. Rahatu makrubi sarirati ayyusha. In mutum ya zama ya tara bakin ciki bai bayyana ba, sai ya mutu. Da haka ku yi wa mutane jawabi, malamai ku fito ku yi magana akan zanga-zangan nan, ku shiryar da mutane yadda za su yi cikin kwanciyar hankali. Ba ku fito kuna nuna musu bai halatta ba, bai halatta ba. Ba gaskiya kuke yi ba. A gaya wa mutane Allah, tsakani da Allah, mutane suna cikin wani yanayi. Assalamu alaikum.